shi ba. In an ajiye, to za a ɗauka a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Akwai sarkin hatsi wanda yake duk abin da aka kawo za a gaya mai bawa ne, bawa ne, in hatsi ne, in taki ne, in ma menene. To haka ya kamata shugabanni su zamanto. Kada ka zama kana shugaba an baka abu kuma wai ka ba mutane sai ka riƙe. Ko naka ne, na mutanen ne, kamar yadda za mu zo a ayoyin gaba. Kuma adalci ne da nake gani shugaban ƙasar Nijar ya aika ma ƙasa ma'adanan da suke da shi na uranium, wanda ita ƙasar ta ba da dama a wancan lokacin, ƙasar Faransa ta zo ta haƙa a ƙarƙashin wani kamfani, ko Orano ne sunan kamfanin. Yanzu an yi bincike an gane akwai wanda ita Faransa ta haƙa, ta wahala gurin haƙa, saboda haka ta zo a siyar mata ta biya kuɗi ta ɗauka. Ba nata ba ne, a'a, tunda ita ce kamfaninta ya haƙa, to sun yadda yanzu ta zo ta biya ta ɗauki kayan. Kaga fa irin saɓanin da suka samu da Faransa, da irin yadda Faransa ta matsa mishi, amma da yake jajirtacce ne, mai adalci ne, ya sa an yi bincike, ya gane cewa eh, lallai wannan Faransa ta su biya kuɗin da ya kamata su biya su ɗauka. Kaga adalci kenan ko? To ka zamanto mai adalci ga kowa har ga maƙiyinka, haka Imam ce. Kada ka zamanto mara adalci. Kasa Malam ni da yake na ɗan san Nijar gwargwadon iko, inda suke haƙar uranium ɗin yana can gefe gurin wani gari da ake kira Arlit. Can ƙarshe ne kusa da Algeria. In ka tashi daga Maraɗi za ka iya bi ka je ta wurin Abalak, ka bi ta Tawa. Tafiya ce mai nisa, kusan kilomita 1000, ya kusa daga nan zuwa Legas. Akwai kuma ɗaya hanyar da za ka iya bi ita ma daga Maraɗi, ka bi ta Tasawa, ka bi ta Dutse, ga ya ka je can. To wannan yana nuna al'adal asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Duk abin da suka so, sun so su haddasa mai rigima a ƙasa, sun ma so su sa a kashe shi, amma shi wannan ba shi yake ba, yana kallon bari ya adalci. Uranium ɗin nan sun haƙa, eh, an kore su, eh, to sun tafi, amma su zo a yi cinikin wannan da suka haƙa su siya. To wannan shine adalcin da shi shugaban ƙasar Nijar yayi. To haka ake so shugaba ya zamanto mai adalci. In shugaba ya zamanto baya da adalci, to duk abin da ba a tsammani na musiba za a iya tarawa. To za mu tashi a aya ta 19. Innal insana khuliqa. Allah ya ce haƙiƙa shi ɗan adam, shi mutum, Allah ya ce an halicce shi halu'an, a matsayin wanda ya zalama. Hala'a shine zalama, abin da fiye da buƙatar ka kana so. To yawancin mutane haka suke. Innal insana, haƙiƙa shi mutum, khuliqa, an halicce shi halu'an, mai yawan zalama, wanda ke yawanci sukan fasa amma da kai kawai ka ce shi yana so ya tara shi kadai, yana so ya samu shi kadai, yana so kowa ya rasa. Zalama kenan ko? To saboda haka shi Allah maɗaukakin sarki da ya halicci mutum, kaga shi ne ya gaya maka yanda ya halicci mutum ɗin. Innal insana, shi mutum, khuliqa, mai tsananin kwaɗayi, mai tsananin zalama. Kuma ka kalla yanzu zaka ga, Malam Muhammadu, wasu da dukiyar da Allah ya ba da yawa daga cikin waɗanda suke shiga harkokin siyasa, dukiyar amfani take musu? Ba ta musu amfani. Mutum ɗaya, Malam Muhammadu, akwai wanda ya kai shekara 70, Malam Ibrahim, 80, yana da biliyan 100 kaza, kuma bai huta ba, bai yi alheri ba, kuma yana ƙara neman wani. To don Allah ka gaya mu, Malama, da amfanin mai wannan dukiya za ta mishi? Kana da naira biliyan 1, a duk wata ka kashe naira miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 4 sannan su ƙare. Biliyan 1 in kana da ita, duk watan duniya ka kashe miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 4 za su ƙare. To idan kana da naira biliyan 1, Za ka kashe ta a cikin shekara 41 da rabi. Kowane wata sai ka kashe naira miliyan. Saboda Allah, Malam, in dai buƙatar ka ne na rayuwa da kai da iyalinka, miliyan 2 duk jin daɗin da za ka yi da wutar lantarki da abin da za ku ci da makarantar yara da wani bai ishe ka ba. Wanda yake da biliyan ɗin 500 ko sama da haka bai huta ba, nema yake. Kullum da ƙyar zai yi bacci, da ƙyar zai zauna ya ci abinci, kullum yana cikin damuwa yana nema. Allah zai jama'a malam wa'addada ba ta da amfani kenan. To shine Allah ya ce innal insana, haƙiƙa shi ɗan adam, khuliqa, an halicce shi, halu'an, yana da zalaman ya tara abu wanda ma ba zai amfane shi ba. Akwai wata shugabar EFCC da aka yi, Hajiya Farida Waziri, take cewa ita tana so ta ba da shawara duk wanda ba wani mukami kowane iri na siyasa, tun daga kansala har shugaban kasa, da duk wanda ya wuce mataki na takwas daga grade level 8 zuwa sama, a dinga gwada kwakwalwarsa a tabbatar mutum na da hankali. Saboda da yawa hauka ne cikin riga, mutum bai da hankali amma ba za a gane ba. Domin kuɗin da suke tarawa sakon mutane suna ƙin kyautata mutane, hankali ba zai yadda ba. Hanya gari ko ina rami, daga gari zuwa gari rami, ga bandit, ga wane ne. Hankali, inda da hankali da suke mulki ya kamata su gyara. Allah ya ce masa sharru, shi ɗan adam in sharri ya same shi da an ya iya raki, ya iya kwakwazo. Duk lokacin da sharri ya same shi, ya ai abinci ya tsada, ai abinci ya tsada. To don Allah Malam, yanzu da abinci ya arha, bai kamata a fito a ce kuma yanzu abinci ya arha ya sauƙi ba? Idan kana da gurin yin abinci, restaurant, ka ƙara kuɗi, yanzu abinci ya sauƙi, bai kamata ka rage ba? Saboda haka yawancin mutane iza masa sharru, lokacin da sharri ya same shi zai zamanto mai tsananin raki. Babu, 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 abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada. To yanzu ta yi sauƙi. Shin ka nuna ma Allah ta yi sauƙin? Me ka ce na alhamdulillah tsakaninka da Allah? Me ka nuna ma Allah na godiya akan bayan Allah abinci ya yi sauƙi? Bai yi cewa Allah za a faɗa, a faɗa alheri mana. An gane Hausa? Shine Allah yake magana a nan. Wai za masahul khairu, amma in alheri ya samu mutum, manu'an, sai ya rowa, ya ɓoye, ya daina faɗa. Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa ka guji duk abokin da bai bayyana alhairinka sai sharrinka, bai bayyana iyawarka sai gazawarka, bai bayyana ayyukanka na lada sai na saɓanka. To ka guje shi, wannan ba abokin ƙwarai ba ne. Hakanan kai a matsayinka na mutum, in an maka alheri ka bayyana. Akwai mutane da yawa da za ga ka bayyana sai su ji wani iri, amma ni iya fahimta ta yanda Allah ya faɗa a nan, wa iza massahul khairu manu'a, in alhairi ya same shi ya ɓoye, ya rowa. To ba wai sai alhairin da yake daga gurin Allah ba, a'a, idan wani ya maka alheri ka faɗa, ba wani aibi a ciki, ƙarin himma ne ga wasu su yi alhairin. Akwai abokina Malam da ran da muka yi saukan wutar ya ne maganar Sarkin Daji ko? Duk sanda ne magana sai sun koyar da kai ce me yasa na faɗa. A satin da zan auri mamansa Anwar, aure na na farko 2000, shekara 26, na je na kai mai kati in kuma tuna mai. Mahaifinsa na raye, shine Sa'in Zazzau a lokacin, Sa'i Umaru. Sai na tarar da an kawo mishi wasu ɗinki wasu masu kyau, kaftani ne haka. Sai na ce mai wannan telan da ya maka ɗinkin nan, da Allah ina son ka haɗa ni da shi, zai min irin wannan. Sai ya ce to duk da yake dai kafi ni tsawo, amma bari in baka guda ɗaya a sa lokacin biki zai iya gyarawa. Sai aka ɗan warware ta aka ƙara ta. A ranan da na yi aure na farko, babban riga da na sa na siye ta ne daban, amma doguwar riga da na sa ta biyu a ranan wadda shi Sarkin Daji ya bani ne. To duk lokacin da na faɗa sai ya ce haɓa, shekara da yawa ba za ka manta ban ce ai ba a manta alheri, ba a manta alheri.
Akwai Injiniya Abdullahi Nuhu Bamalli, ya rasu, Allah ya mishi rahama, Ciroman Zazzau ne. Lokacin da aka yi naira ɗari ɗari suna sababbi, shi ma na je kai mishi katin aure ne. Ina zuwa ya gani ce, "Ato, bari a fara ba da sababbin kuɗi da kai." Sai ya ɗauko sababbin 'yan naira ɗari ɗari, shi ya fara bani a gurin shi na fara ganin su, kuma ya bani a matsayin gudunmawa na yin aure na. Yanzu wannan duk sai a manta? To mu a kowane lokaci in an yi alhairi za mu faɗa a ko'ina. Wallahi Malam Ahmadu, ko a filin Arfa zan miƙe in faɗi alhairin da Alhaji Umaru Dikko ya min, ba zan manta ba. Ko a ina, duk in ne addu'a sai na sa shi dan yi min alheri, kuma na san alherin da ya min yayi dan yana ƙaunata ne. To dan me zan ɓoye? Sarkin Zazzau marigayi da Sarkin Zazzau ne yanzu, duk alherin da suka yi dan sun mana dan menene? Dan suna ƙaunar mu ne. To ni abin da na fahimta, alhairi yanda Allah ya ce ka kai rowa shi, to haka kada ka ɓoye shi. In ka ɓoye, ka yi aikin banza, domin kana rage ma kanka hanyoyin arziki ne. Haka Imam Ali ya ce. Yana cewa la si'atal rizq, babu yalwatar arziki, liman yudfan khairan nasu, ga wanda yake binne alkhairan mutane. Babu yalwar arziki ga wanda yake binne alkhairan mutane. In mutum ya maka alheri, ka bayyana, ba dalilin da zaka ɓoye. Akwai wata yayanmu, bai wuce sati 2 ba an yi rasuwa, mun je wani gaisuwa gidan babanmu marigayi tafi da Alhaji Muntara Sambo. Sai take ba mu wani labari cewa wata ran tana bakin hanya, za tana jiran mota, wata wadda suka yi aji ɗaya ta zo wucewa a tsallake, sai ta hango ta. "Wance, wance, wance," sai ta kira sunanta da sunan baban. Direban da take cikin motar ita waccan sai ya fakin ɗin mota, ya kashe motar, sai ya tsallako. Ya zo ce, "Hajiya, da gaske ke gidan tafi da Muntari Sambo ce?" Ce, "Ƙwarai da gaske, ni shi ce." Sai ce, "Kin ga wannan motar?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Wallahi arzikin shi na mallaki motar nan. Yau shekarar shi kaza da rasuwa, kullum sai na mai addu'a, Allah ya mishi rahama, Allah ya kaza, Allah ya kaza." Ya mata godiya, sannan ya juya ya tsallaka ya shiga motar shi ya tafi. Mota haya fa. To yanzu shi yana fa lahira, amma alhairin da aka yi, gashi yar shi bata ma san an yi ba, ta ci albarkacin wannan alhairin. To ni kullum ina faɗa, har yanzu ba mu kai aikin da za mu yi mu ci gajiyar shi ba. Muna cin gajiyar iyayenmu ne, muna cin gajiyar malamanmu ne, muna cin albarkacinsu ne. To mu ma muna fatan Allah ya sa 'ya'yanmu su ci albarkacin namu. So da haka kada mutum ya zama mai ɓoye alkhairi. An gane Hausan? To shine nan Allah yake magana a kai kowane lokaci. Wai za masa hul khaira manu'a, in alheri ya same shi ya ɓoye, amma in bai cikin bai da lafiya, wayyo ban da lafiya, wayyo kaza ya dame ni, kullun ya jiki, kai jiki dai, to sai dai sauƙi na Allah. Amma sanda kake da lafiyan, to wani aikin alhairi ka aikata da yawa wanda ka nuna ma Allah, Allah ya maka ni'ima, yanzu ka gode mishi? Wallahi malamu, da akwai alhairin da ni ina mamakin ma da yanda za a iya ɓoye shi. Gwamna Makarfi fa, Malam Amadu, gwamna yayi na Kaduna shekara 8, yayi sanata shekara 8, yayi kwamishina, yayi darakta, yayi waye. Malam Amadu, wai sai a ce lokacin da Hajiya ta rasu, a motar shi bulletproof zungureriya ya ɗebo shinkafa ya zo gidan nan. Bayan an yi gaisuwa, an yi addu'an uku, ya kuma ɗauko shinkafan da mai da wani abu, ya ce gashi wanda za a dafa mutane. Ya zo, Malam Muhammadu, saboda Allah in na ɓoye irin wannan, ku ba ku sani ba, makusanta ba sani ba, saboda Allah Malam Muhammadu, abin alheri ne? Ai ba ɓoye alheri. Sharri ne ake ƙoƙarin a binne shi, amma alheri yalwata shi ake yi. Ka sanar don wani shi ma ya gani ya yi koyi da wannan alhairin. Saboda haka kada mutum ya zama mai ɓoye alhairi da bayyana sharri. Idan mutum ya zama mai ɓoye alhairi mai bayyana sharri, to ya zama shaidan. Kuma kowane lokaci Allah na koya mana a kiyama ma ya za a yi. Allah cewa ya fama man saqulat mawazinahu da ma man haffat mawazinahu. Ladan ba so ake wai ka ci jarabawar lahira 100% ba, ba wanda zai wannan. Sai annaba ne kawai za su iya kawo wannan. Amma abinda Allah ke so ya zamanto saqulat mawazinahu na alhairi ya rinjaya, haffat mawazinahu na sharri ya karanta, ka tsallake. Shi abinda Allah ke so kenan, alhairinka ya fi sharrinka yawa. Haka kuma duk wanda bai ganin alhairinka, sharrinka yake gani, to shaidani ne kuma ba masoyinka bane. An fahimci Hausa? Allah ya datar da mu.
Allah ya ce illal musallin. Wannan halin na ɓoye alheri da na bayyana sharri, to baya daga cikin halayen masu sallah, banda masallata. Idan kana ɓoye alhairi, kana bayyana sharrin wani, to ka binciki sallah kama tana ansuwa tukuna. Domin wanda yake cikin wanda Allah ke ansan sallar su ba za su bayyana sharri kawai su ɓoye alhairi ba. An gane Hausan? Alladhina hum ala salatihim da'imuna, waɗannan wanda akan sallolinsu da'imuna, tutur suna nan akai. In ji Shehu Nasar Kabara ya ce tutur ma'ana kowane lokaci cikin sallah ake. Ita sallah za a yi ta ne har illa ma sha Allahu. Wa budu rabbaka ta tika liqin ko har sai yaqini na mutuwa ya zo, so sannan sai lokacin ba za ka iya ba. So da haka kullun ka zamanto alladina hum, ka zamanto cikin waɗannan waɗanda ala salatihim, akan sallolinsu, da'imuna, sun dawwama akai. Shehu Musa Kalla, Allah ya mishi rahama, wata ran muna magana sai yake cewa ya taɓa tambayar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya ce mashi Ibrahim, akar makallahu, kowane lokaci kana zaune akan irin yar katifan nan ta yan bodin wadda aka shimfiɗa da duma akai na sallah. Sai shi Ibrahim ya ce, eh, baka ji abin da Allah ya ce ba? Ai ya ware wasu bayi, ya ce allazina hum ala salatihim da'imuna, waɗanda akan sallolinsu suna nan tutur suna kai. Saboda haka to kullum ina so in zauna a inda nake sallah, ya zama tamkar sallan ma nake. Da na tuna ina da alwala zan ci gaba da sallah. In ma ina magana da mutane ne na ƙare an samu wani break, zan ci gaba da sallah. So da ita sallah tana daga cikin abin da ke yaye wa mutum damuwa, take yaye wa mutum baƙin ciki, take kuma janyo arziki. Shi ya sanya kaga Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qumil laila illa qalila, ka miƙe kai ta tsayuwar dare sai ɗan kaɗan. Saboda haka ana so mutum ya cika farali ya ƙara da nafila. Kowane lokaci haka ake so ka zama ka dawwama cikin sallarka. Nana Aisha matar manzon Allah, ummul muminina, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fara sallah da daddare, takan zo ta ce mishi, ya Rasulullahi, kana ta sallah kafafunka duk su nauyi. Ya Rasulullahi, Allah ya baka aljanna, ya ce liya gafiyar laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'ahara. Da zunubin da zaka yi in zaka yin da wanda kai a baya, Allah ya ce ya yafe maka. Ya Rasulullah, dan me zaka yi ta wahalar da kanka, kai ta sallah kafarka ta kumbura, kafarka ta yi kaza? Sai manzon Allah ya ce afala akuna abdan shakuran? Yanzu don Allah, tunda Allah ya bani aljanna, ya yafe min na gabe, ya yafe min na baya, ba zan zamanto bawa mai godiya ba? To ka zamanto bawa mai godiya ga Allah, kada ka zamanto wanda ba mai godiya ga Allah ba. Wata ran na taɓa jin wata hira da aka yi da Galadiman Kano marigayi Galadima Tijjani Hashim. Yake cewa daga cikin abin da ya ba shi mamaki a rayuwar shi da sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero shine lokacin da aka naɗa sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, bai san za a naɗa shi ba, ba a ce an naɗa shi ba, sai da ya sauka Kano a airport kawai ya ga gaisuwar da immigration da mutane ke mishi, Allah ya baka nasara, Allah ya ba sarki na. Sai ya fara tunanin me ya faru, sai da ya shiga mota sannan ake gaya mai an naɗa shi sarkin Kano. To akwai kuɗi da yake da su a wallet ɗin shi, sai ya ciro kuɗin ya ce ma Galadima, to Galadima, ga wannan kuɗin, sai a kyautar da su. Ya ce a ran sarki ɗaya, saboda me? Ce to ai Allah cika mun buri na a matsayina na ɗan sarki, ba abin da nake buri in zama sarkin Kano. Ban taɓa tunanin zan zama ba, ban zo na yi lobbying a gurin king makers ba. Yau Allah ya sa Sardauna ya amince an naɗa na sarkin Kano, to duk abin da na mallaka yanzu to na mutane ne, kyautar da shi zan yi, dan buri na ya cika. Daga sarki sai mutuwa. Haka kuma ya dinga yi, duk abin da yake da shi na alhairi ya dinga bayarwa. A shekara da ya yi wurin kaman 8 na farko, wallahi Malam Ahmadu, wahalar da sarkin Kano Ado Bayero ya sha ba kaɗan ba ce. Ya yi sarkin Kano yana da yayyin shi, ‘'ya'yan sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero 10 nake gani, dukkan su hakimai ne, suna masarautar, shi kuma yana ambasada a Senegal. Aka naɗa shi sarki. Saboda haka da ya zo ya zama sarki, zai ringa bin su da daddare ya je kuma lokacin ba hanyoyi da yawa, lunguna ne, zai taka ya tafiya kila daga nan zuwa wurin gidanka wani lungun, Malam ya shiga ya je Ya gaisa da wani yayan shi, ya zauna a ƙasa, ya ƙi zama a kujera saboda girmamawa. Ka koma kujera, ka koma. Sai ya ce, a'a ranka dai, ai can fada zama ne aka yi na sarauta, zama ne aka yi na mulki, nan kuma na zo a matsayinka na yayana ne. Abu kaza da kaza ya kamata a yi, abu kaza da kaza ya kamata a yi. Sai ya ji shawararsu. A lokacin ma akwai 'ya'yan sarkin Kano Abbas waɗanda ba su ƙare ba, kawunan shi fa kenan, ƙannin baban shi akwai wasu ba. Wasu in ya je gaishe su sai su ce mushi, ka san kai dan boko, baka iya sarauta ba, baka iya komi ba, mu muna zaune nan dare da rana, shekara da shekaru muna jiran abin nan, an baka, me yasa zaka ansa? Kaza kaza kaza. Su gaggaya mai magana, ce ku yi haƙuri, haka Allah ya hukunta, ku yi haƙuri, haka Allah ya hukunta. Sardauna ba zai kira ni ya ce an zaɓe ni sarki na ce a'a ba, ku yi haƙuri. Haka suka dinga, wasu su muzanta shi, wasu faɗin mugayen maganganu, ya dariya ya tafi. Sai da ya binne su kaf kaf, sai da suka mutu akan gidan shi. Wasu ƴaƴansa ma sai da suka mutu akan gidan shi. Ya shekara 50 da wani abu yana sarauta. To in ka zama mai yawan alhairi, ka zama wanda kake bayyana alhairi, ka zama wanda kake girmama na gaba da kai, to Allah zai maka abubuwa da yawa. Daga cikin ni'imomin, Allah zai baka nasara akan maƙiyanka. To shine wannan, mutum ya zama cikin masu sallah a kowane lokaci. Wallazina, waɗanda, fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu, haƙƙun, akwai wani haƙƙi, ma'alumin, sananne. Ka ji fa abin da Allah ya ce, waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai wani haƙƙi sananne. Yanzu Malam Muhammadu, sanannen haƙƙi ai ana nufin kaman yanda ko ka san ni ko na san ka ko kaga ba ɓoye ba, ba ce haƙƙun ba, sai aka ce ma'alumun, sananne. To wanne ne ma'alumun din? Sai Allah ce lissa'ili wal mahrum, waɗanda a dukiyarsu suna ciyar da wanda ya roƙa da kuma wanda ya hana kanshi. Wanda ya roƙa ya ce a bashi, za su bashi. Akwai waɗanda aya sun jahilun agniya umina ta'affuf, akwai waɗanda su za su kame saboda kamewa, jahilai sai su ɗauka mawadata ne. Wallahi malamu, da akwai wanda na sani kamar Alhaji Umar Duko, akan tashi da safe ba shi da kuɗi a hannun shi 10,000, amma an ka ce wani bai da biliyan 10 ba zai yadda ba. Kuma kai baka isa ka san bai da wannan 10,000 ba. Kawai an tashi da safe, wanda ya aminta da shi zai iya cewa to wuri kaza a nemo mai siya, yana buƙatar kuɗi, za a ba mutane ne, za a yi mutane alheri ne, za a ciyar da mutane ne, za a yi mutane sutura. To waɗannan shine haƙƙi sananne, lissa'ili, ga wanda ya roƙa, wal maharumi, ga kuma wanda ya hana kanshi. Akwai wanda ya hana kanshi, yana da buƙatar, kana da shi, ba zai iya cewa ka bashi ba saboda tsabar kamun kai. Akwai irin waɗannan. To wannan da Allah ya magana haƙƙi sananne, ai yana nufin duk wanda ke da dukiya yana matsayin wakilin Allah ne akan wannan dukiyar. An gane Hausa? Ma'ana, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlifina fihi, ku ciyar da abin da aka ba ku mustahlifina fihi, ku an ɗora ku halifofi ne akan wannan dukiyar. Duk wata dukiya, Malama da mutum yake da ita, to Allah, Malam Ibrahim, ba tashi bace shi kadai, ta al'umma ce. Taka taka fa halal ɗinka da ka nema kai kasuwanci, to ka ciyar da mutane. Zakka daga zakatan ne, tsarkake dukiya. In baka ciyar da mutane, baka zakka, baka tsarkake dukiyarka ba. Saboda haka mutum ya zamanto mai ciyar da mutane, mai alhairi, mai zakka. Wannan shine haƙƙun ma'alumin ɗin nan. Ka ji abin da Allah ya ce, ya ce wallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imani daga cikin ku ko, wa anfiqu, suka ciyar, lahum ajrun kabirun, suna da lada mai girma, suna da babban lada. To kaga ko ka yi imani, sai ka yi me? Sai ka ciyar zaka samu wannan ladan. Domin ayar haka ta ce ko, aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzan Allah, wa anfiqu mimma ja'alakum mustahalifina fihi, ku ciyar daga abin da aka dora ku ku zamanto halifofi akai. Wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Albakhilu aduwallahi walau kana qa'iman, albakhilu aduwallahi walau kana sajidan, albahilu aduwallahi walau kana sa'iman. Manzan Allah yake cewa marowaci maƙiyin Allah ne ko da ya kasance mai yawan azumi. Marowaci maƙiyin Allah ne ko da ya kasance mai yawan nafila. Marowaci maƙiyin Allah ne ko da ya kasance mai yawan zikiri ko salloli ko wani abu. Saboda haka mutum ya zama mai yawaita alhairi. Kada mutum ya zama wai ɗan abin fa da kake da shi, Malam, in mutum bai saba kyauta da kaɗan ba, to a yawan ma ba zai yi ba. Shi sa Bahaushe ya ce maraina kaɗan ɓarawo. Abinda ka samu kaɗan, a kaɗan ɗin ka ciyar. Ran nan da nake maganan Talban Zazzau a nan, muna Tudun Wada tun 94 5 6, zai zo za mu yi hira. Wani lokacin, Malam Madu, za a tako zuwa Sabon Gari ne, gidan hakimi, gidan iya, a kafa, bai da ba kuɗi aljihu da za a biya kuɗin mashin ko za a yi kaza, za a yi kaza. Haka muka taso tare. Mahaifiyarsa, Malam Muhammadu, mahaifiyar shi mai girma Talo, mahaifiyarsa, ina ganin tun 94 ɗin nan take min kayan sallah har na aure. Ko da na tafi Libya karatu, na tafi na dawo na tarar da kayan sallan an ajiye min na wannan sallolin guda biyu. Na yi aure, za ta yi min, za ta yi wa matata, aka yi haihuwa na farko, za ta yi min, za ta yi wa matata, za ta yi min abin da aka haifa. Yanzu Malam Mudu, wai saboda Allah ya sa na samu wani abu da a hannu da bai wuce la yusminu wala yughni min ju'in a gurin wani ba, sai kawai na ce ba zan faɗi alherin shi ba, saboda kada a ce a ai dawa na ya maka. A ai wanda ya mana alhairi har abada ba ma mantawa da shi, Malam Muhammadu. Wannan mu tarbiyyar da aka koya mana kenan. So da aka zamanto mai ciyarwa, mai yawan alhairi. Shi Ibrahim a diwani me ya siffanta manzon Allah da shi? Yace fana sha'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lizaka atana qasiman wa muqassima. Yace fana sha'atuhu, rayuwar annabi, kanziyatul haqqi, taska taska ne na gaskiya wanda in ka kalla taska ne annabi na tausayi, taska ne na alhairi, taska ne na jarunta, taska ne na haƙuri, komai wahdahu, kuma shi kaɗai ne yake da wannan kanziyatul haqqi din. Shehu Ibrahim ya ce lizaka atana, dan haka annabi ya zo mana, da haka annabi ya zo mana, ƙasiman, shi mai rabon arziki ne, wa muƙassama, kuma rabon arzikin ne shi. So da haka ka zamanto mai yawan alhairi, mai yawan sadaka, mai yawan kyauta. Wannan shine abin da manzon Allah ya koya mana. Akwai kisan nan da lokacin Annabi Musa ko alaihi salatu wasalam, wani mutum talauci ya mai yawa, ya zo ya samu Annabi Musa ya ce, annabin Allah, ni dai ko dai ni ne sunana Alfakaru, ya kamata ka min addu'a ko so ɗaya na ɗan samu wadata. Kullum ni kuta yaumin ne, ba ma kuta yaumin ba, kuta ɗa'amin ne shi. In ya nemo na safe aka ci na safe, sai ya nemo na rana. In ya nemo na rana aka ci na rana, sai ya nemo na dare. Kullum haka nake. Ka yi min addu'a ya annabin Allah, Allah ya yalwata min na samu hanyoyin da ni ma zan ciyar da wasu. Sai Annabi Musa ya mai addu'a. Allah ya gaya mana, wa kallama Allah Musa takaliman, Allah ya yi magana da ranar Musa zance. Yi magana da ya roki Allah ya ce, Ubangiji, bawanka wani ya ce yana roƙon ka san mishi arziki, shi ma ya ji daɗin wadata ko so ɗaya. Shikenan Annabi Musa ya ce, Allah ya ce ka je ka gaya mishi gobe idan Allah ya tashe mu ya zo kai ka bashi kyautar akuya, wannan akuya za ta zamanto sanadiyan arzikin shi. Shikenan ya zo aka bashi kyautar akuya, Annabi Musa ya bashi kyautar akuya. Akuya ta yi ciki, ta haihu ‘ya'ya, dama ta kun san ta haifi ‘ya'ya da yawa. Ran nan kawai ya zo duba akuya da daddare, kawai sai ya ga kashin da akuyar take zinare ne ke zubowa. Ya ringa ɗiba kawai, ya gama tarawa, ya je ya saida, ya samu ya siya shanu, raƙuma, kaza kaza, ya tara dukiya kala daban-daban, duk wani nau'i na dukiya na lokacin yana da shi. Amma kullum kuma sai ya sa a ringa shela duk gari cewa duk wanda ke son ya zo ya ci naman kaza ya zo ƙarfe 4, wanda ke son ya zo ya ci naman sa ya zo ƙarfe 8, wanda yake so ya ci naman kaza. A awa 24 kowane lokaci da irin abincin da ake fito da shi. Mai son kuɗi ya zo da safe in zan fita, Misali, a zo, me kake buƙata? A ₦1,000 ne, ina da buƙata kaza, ya ce ga 2,000. Ka sa ko waɗanda su halinsu na ƙwarai haka yake.
Haka yake malam.
In an faɗa abin sai su ƙara. Muna magana da Alhaji Atahiru Bafarawa akan maganan azumi, akan maganan ciyarwa. Sai ya ce min, meye kiyasi na akan ciyarwa da Allah ya ce a yi na rana, nawa nake ganin zai iya isar mutum ya ci abinci? Sai na ce to a bar shi a 2,500. Sai ya ce to in kuma aka ƙara fa? Sai na ce ai daidai. Sai ya ce to za a ƙara. Misali na kawo 2,500 ɗin ya yadda za ta yi, to amma sai ya ninka uku ko huɗu ko biyar ko shida ko 10, saboda yana da wadata. Amma kana da wadata, wadatar ka bata biya maka buƙata ba, me amfanin wadata? Ai gwamma talakan da kai, tunda shi dama bai samu ba. So da wannan mutumin ya ringa ciyarwa, ya dinga ciyarwa. Allah ya gaya ma Annabi Musa za a ba shi wadata na tsawon lokaci kaza, wasu sun ce tsawon idda wata 3 kenan. So da haka wata 3 yayi, mutum ya ga kuɗi ba su ƙare ba, dukiya ba ta ƙare ba, dabbobi ba su ƙare ba. Sai zo samu Annabi Musa ya ce, annabin Allah, wata 3 fa Ubangiji ya bani. In wata 3 ne, a ruwaya daban-daban ne. To yanzu gashi wata 3 ya ƙare, dukiya ba ta ƙare ba. Sai Annabi Musa ya ce bari in mun gana da Ubangiji zan baka sako daga gurin shi. Ya je gana da Ubangiji, miƙatu rabbihi, ya gana da Allah. Allah ce ka je ka gaya mishi ai mun bashi akan wata 3 ne a matsayin tashi dukiyar shi kaɗai. To sai ya zama ne yana ciyar da bayinmu, yana ciyar da al'umma, yana yaye ma al'umma damuwa. To sai muka ɗauko arzikin al'umma da yawa muka danƙa a hannunsa. Saboda haka matuƙar yana ciyarwa to ba zai taɓa ganin talauci ba. Bature na cewa givers never lack. Mai bayarwa baya rashi insha Allah. In ma kai rashin na wani lokaci ne. Saboda haka Annabi Musa ya gaya mishi, ce to shikenan, ya ci gaba da bayarwa har ƙarshen rayuwarsa, dukiyar bata ƙare ba, kullun ƙaruwa take yi. To in kana ciyarwa, Allah ne fa da kanshi ya faɗa, ba shakka akai ko man ja'a bil hasanati falahu. Saboda haka magana ma ai ka ce wai in ka ciyar za ka yi tsammanin wai kai baya, a'a. Sai na Ali yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata, haƙiƙa sadaka, dafi'atul lil bala'i majlibatul lirrizq, tana tunkuɗe bala'i da musiba, tana janyo arziki. To ka zamanto mai yawan ciyarwa ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi da kanshi dai kun gani sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Ahzabi, maganan da ake cewa a gidan Annabi ana kwana ba a ci abinci ba, a kwanaki kaza, a yi wane ne wannan dai, duk wannan labaran da kuke ji tatsuniyoyi ne. Allah ya ce ba haka ba ne wallahi. Allah ya ce Annabi ba talaka ba ne, ba zama ake a gidan shi ba a ci abinci ba, in ji Allah. In ka je Wadduha, makiya ce, me Allah ya ce? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan wa wajadaka a'ilan. An same ka lokacin da Allah ya aiko ka ya Rasulullahi baka da wadata, fa agna, sai Allah ya wadata ka, ya baka dukiya, ya maka duk abin da zaka yi na alhairi. Sannan sai Suratul Ahzabi, daga cikin surorin ƙarshe-ƙarshe, domin Ahzab ɗin da aka yi magana ai yaƙin Ahzab ne, wanda yaƙi ne da aka yi watanni kaɗan kamar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin Suratul Ahzab Allah maɗaukakin sarki ya yanke ma hukunci kaf, ya nuna maka ƙarya ne, Annabi baya ajiye matan shi ba a ci abinci ba. Ba ma matan shi ba, a'a, ai sahabban shi da mutanen gari ma yana ciyarwa. Bahaushe na cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba ko? To sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa ay yu'dhana lakum. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku shiga gidan manzon Allah sai in an muku izini ku shiga. In an muku izini ku shiga ku yi me? Za ku shiga ku yi surutu ne? A za ku shiga ku ɗauki karatu ne? Za ku shiga ku yi kaza ne? A sai Allah ya ce ila da amin gaira nazirina ina. In an ce ku shiga ku ci abinci to ku shiga, ba ku shiga ku yi zuru kuna jiran abincin bai gama dahuwa ba. Ku bari sai abinci ya dahu. An ce ku shiga, to in kun shiga ku ci abincin. Allah kuma ya ce walakin idza du'itum fadkhulu ko yawa, idan aka kira ku ku shiga ciki. Tana mu gaba. Wai sai za tumtum yau fantashiru. Idan kuka ci abinci Sai ku watse. A nan Imamul Gazali ya ce fa'iza da imtum fantashiru, in kun ci abinci ku watse. Ya ce to nan fa ana nuna maka mutanen da suke taruwa su ci abinci a gidan Annabi tamkar mutanen da suke sallar Juma'a ne, domin Allah ya ce fa'iza qudiyati salatu fantashiru. To fantashiru can Allah ce, na ma fantashiru. So da haka gidan Annabi taruwa ake, mutane ɗaruruwa su ci abinci su ƙoshi. Ka ji fa cewa aka yi la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum ila da'amin ghairi nazirina ina. Kaga a cikin gidan ake dafawa, a cikin gidan ake abinci, a ce kuma matan gidan ba su ci ba. Saboda Allah, gidan Annabi ba a kwana da yunwa, gidan Annabi ba a wuni da yunwa, ba a kwanaki da yunwa. Wannan labari ne. Gidan Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wani ba wani haƙƙin matan shi da bai sauke ba, babu. Duk haƙƙin matan Annabi ya sauke. Saboda haka tatsuniya ce a ce maka wai Annabi ana kwanaki ba a ci abinci ba. Wai kuma wasu suna faɗin wannan wai a babun wai ana so a nuna maka Annabi mai zuhudu ne. To kai me yasa inda za a faɗi wannan zuhudin ga babanka sai ka ji zafi? Mai faɗin haka da zaka ce ubanka ka Allah ya ji kanwa ne, mutumin kirki wallahi, akwai sallah, akwai kaza, saboda zuhudin shi fa sai ai wata ba a ci abinci a gidanku ba, sai mutum faran shi ya ɓaci ko? Da zaka ce mai haka, mamanka akwai haƙuri, sai ai wata babanka bai kawo komai ba wallahi, kuma yana ƙofar gida yana wa'azi ko yana zaure yana karantarwa, saboda Allah za ta ji daɗi? Amma sai a ce Annabi ne za a danganta shi da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yunwa a gidansa, sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah, ba in ji Awwal ba. Yawa, saboda haka Allah yake cewa wallazina, kuma waɗanda yusaddiquna, suke ciyarwa, yusaddiquna, suke gazgatawa, biyawmiddini, da ranar tashin alkiyama. Wanda ya gazgata tashin alkiyama shine zai ciyar, shine zai taimaki maraya. Domin wata aya Allah yana ce mana: ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahudu ala ta'amil miskin fa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yara'una yamna'una al-ma'un. Ko to Allah ya ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, mai tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa bai yadda tashin alƙiyama ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wanda bai kwadaitarwa a ciyar da miskinai bai yadda tashin alƙiyama ba. Wanda ya yarda da tashin alƙiyama wallahi ba zai ki, ba zai hana ba, kuma ba zai tare a ciyar da mutane ba. An gane Hausa? Saboda haka.